A Saudi Arabia ni na san babu tax a albashi, haraji a albashi babu. Saboda wannan aiki kama ƙasa kuma a biya ka ƙasa kuma ta ce a cire albashi, babu tax a salary. Amma mu nan fa akwai tax kashi kashi ma akai. To duk irin waɗannan abubuwa rashin adalci ne, bai kamata a ce ana yi a Najeriya ba. Idan mutum ya kalli yanda ƙasa take irin ta Najeriya yanzu, wallahi babu abin da ya dace a Najeriya irin a yi ma ma'aikaci abu guda biyar. Na ɗaya, a ce ilimin 'ya'yan shi kyauta ne. Na biyu, lafiyar 'ya'yan shi da shi kan shi kyauta ne. Na uku, albashin shi a ce ba haraji. Na huɗu, albashin shi da ake cirewa a sa a pension, gwamnati ta mai contributing wannan. Sannan na biyar, in ya gama aiki ya gama a mutunci, a suturci, a ɗauki haƙƙin shi a bashi. Wannan muke nema ma fa tukuna kamun a zo kan maganar a ƙara albashin. Domin ƙasashe da yawa kamar Saudi Arabia, mafi ƙarancin albashi riyal 4,000 ne. In ka ɗauki riyal akan 300 uku ma, cire 'yan saman ka bar shi 300 uku. To in ka ɗauka riyal 4,000, ka ga albashi 1,200,000 shine mafi ƙaranci a Saudi Arabia. In dai kai ma'aikacin gwamnati ne, ko cleaner ko gardener, ko waye kai, ko masinja, ko ma waye. In kuma a dala ne, dala 1,000 da dala 67 shine mafi ƙarancin albashi. To yanzu adalci ne ka kalli Najeriya ka ce a janye tallafin mai saboda Saudiya sun yi kaza? Bayan mu a nan mafi ƙarancin albashi ana ta hayya alal sala hayya alal fala akan 70,000 ne ko? Su fa can 1,200,000. Kaga mafi ƙarancin albashi a Najeriya fa sai kwanan nan ne aka samu wasu farfesoshi da suke samun miliyan 1. Kuma a miliyan 1n nan in aka cire fensho, aka cire wane ne, aka cire waye, sai ka ɗora hannu a kai. A cire na mortgage, a cire na NHIS, a cire na wani irin rashin adalci ne wannan? Ya kamata waɗanda suke da ruwa da tsaki su san ya kamata lallai a taimaka wa ma'aikata. Akwai ruwa a Saudiya, akwai wuta a Saudiya, akwai titina masu kyau. Don an ce an janye, misali an janye tallafi, an ƙara albashi irin wannan, wani ma zai ji? Misali mana kawo, ballantana ba haka ba ne. Albashin yana da yawa, sannan kuɗin man bai kai tsadan namu ba. Amma saboda rashin adalci wani sai ya kawo ya ce wai a'a, ai Saudiya ai ana kaza. Saudiya duk waɗannan abubuwan da kake gani na wahala ko na jin daɗi a nan, su can ba na wahalan sai na jin daɗin. Kuma ka duba ƙasashe da yawa ba su yi ma arziki ba. A nan Afirka ka duba irin su Ghana, irin su Benin Republic, irin su ina ne, sun fi mu arziki ne? Amma dan me suke da titi mai kyau, suke da kaza, suke da kaza? Kuma dan me ko za a yi sata ba irin wannan tarenin hankali da ake ba? An raina mana hankali. An mata suna gidan mazajensu, ana sa su baro gidajen mazajen su zamanto 'yan bariki, zamanto 'yan siyasa kawai. Ba kuma wai siyasa muke zagi ba, a'a, akwai 'yan siyasa masu mutunci wanda sun shiga siyasa ba na jagaliya na hayaniya ba. Akwai Professor Ruqayyatu Alƙali, ka tana ta ko, wadda ta yi ministan ilimi lokacin Jonathan. Professor ce, kuma professor ce yana ganin kamar a curriculum ma ta yi PhD ɗinta. Professor ce sosai da lullubinta da komai da kamalarta, kullum zaka ganta. Amma yanzu mata ne ake rabo su daga gidajen mazajensu a sa su a titi sun zama 'yan siyasa. Su ta ihu suna ɗaga tsintsiya, suna ihu da rigar wani da hijabin wani da atamfar wani da kaza da kaza da kaza. Me amfanin wannan? Ai wannan kaskanci ne ga mace. Wai ana maganar musulunci ya tauye mace, akwai tawayar da ta wuce a ce mace ta bar gidan mijinta ko ta bar gidan ubanta ta zo kan titi tana ihun siyasa a banza a wofi a bata naira 1,000, 1,500? A kowace jam'iyya haka ake yi. A kowace jam'iyya, kakka ce wai wannan jam'iyyar da wannan, kowace jam'iyya haka ake yi. Kuma abin takaici, mu mutanenmu na yankin arewa, wallahi Hausawanmu su ne gaba-gaba a wannan. Su suka fi yawa. Ko da akwai a ko'ina, na Hausawa ya fi yawa. Za a ba su naira 1,000, 1,500. Amma da za ka ce ta tsaya ta gasa masara ta samu 3,000, tana ganin wannan ƙasƙanci ne. Kamar ta ce za ta tsaya ta gasa masara. Amma ta zo tana ma wani shaiɗani ɗan bariki ba Yahude Iblishi, tana mai ihu, tana son shi.
Sai wane ana ihu. Mijinta ba za ta tsaya ta mai biyayya, ta mai daddaɗan magana, ta mai abin da ya kamata ba. Ubanta ba za ta tsaya ta mishi magana daddaɗa, ta mai abin da ya kamata ba. Amma za ta zo a ce Najeriya sai wane, gari kaza sai wane, wane wane, ta ihun banza, ba istighfari ba, ba salatu annabi ba, la ilaha illallah ba. Tana ihu, mala'iku na tsine mata. Allah ya sauƙaƙe mana. Ya kamata mu gyara. Ƙasashe da yawa mutum ya je zai ga cewa ma'aikata suna cikin jin daɗi. Ba wai a wasu ƙasashe daban ba, a nan Afirka, na je Angola. Haka za ka gani ma'aikatansu gwargwadon iko, ka je South Africa ka gani, ka je su Kenya ka gani. An mai da mu ana danne mu, ko mutane suna yadda da danniyar.